أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ina Mafita. Kamar dai yadda muke faɗa a duk lokacin da za mu fara wannan shirin, muna ƙara jaddadawa da cewa wannan shiri shiri ne na musamman domin yin bayanin wasu mas'aloli waɗanda alal aƙalli ko ba komai al'ummar musulmi ta fahimci a ina matsayar take, sakamakon cewa wasu sun zo da suna ganin cewa su kaɗai ne musulmai, duk wanda ya saba musu sunansa mushriki, sunansa ɗan bid'a, sunansa kafiri, jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, mutuncinsa ya halatta. To wannan ya zama wajibi mu koma mu tattauna akan irin waɗannan mas'aloli na aƙida, da nufin cewa idan ya zamanto har wasu suna ganin su kaɗai ne musulmi, to menene suka dogara da shi? Wace aƙida suke yi da har suke ganin cewa su kaɗai ne musulmi, wanda ya saba musu ba musulmi ba ne? Wannan shi ya sa ya zama mana wajibi mu taɓo wata mas'ala muhimmiya wacce tana daga cikin, ko kuma mu ce ita ce muhimmiyar mas'alar da aka samu saɓani a kanta, ya zamanto har aka samu gidaje guda biyu: aka samu makaranta ta Ahlul Baiti, aka samu makaranta wacce take ba ta Ahlul Baiti ba. Wannan kuma ya samo tushe kamar yadda muka yi bayani cewa makaranta ta Ahlul Baiti makaranta ce wacce take da aƙidar cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne Allah, babu wani Ubangiji bayansa, ba shi da abokin tarayya. Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzan Allah ne kuma cikamakin annabawa. Bayansa Allah ya rufe ƙofar annabta, babu wani annabi bayansa. Baya ga haka, annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya wanda zai zama khalifansa don ya gudanar da al'amuran al'umma a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya shafi al'amuran duniya da na addini baki ɗaya. Wannan ita ce aƙida ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ta ɓangaren kuwa ɓangare wani ɓangaren da wanda suke bin wata makaranta wacce ba makarantar Ahlul Baiti ba, shine akasin wannan. Amma bayaninmu muna so mu yi shi ne akan aƙidar waɗanda suke kafirta mutane, baina ƙausaini su ne Wahabiyawa, baina ƙausaini su ne Salafawa, waɗanda aka fi sani a wajenmu da cewa 'yan Izala. Ko da yake idan muka ce muna magana akan Salafawa, ko muna magana akan Wahabiyawa, ko muna magana akan 'yan Izala, ba muna magana akan mutane gama gari ba waɗanda ba su san ina aka dosa ba. Muna magana da tushensu, inda aƙidar ta samo, da kuma me ake nufi da aƙidar, da suwaye suka kafa aƙidar, inda muke ƙoƙarin nuna wa mutane cewa waɗanda suka kafa aƙidar su sun ginu ne akan ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ƙiyayya da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda da sauran mutane gama gari sun fahimci wannan matsala ɗin, da ba su yadda da wannan.
Aƙida ɗin ba, amma koma menene akwai ba zai zama da awa ba. Za mu shiga cikin bayanai ɗin mu tabbatar da abin da hakan yake nufi. A shirin da ya gabata mun tsaya a kan mas'ala ta cewa wannan aƙida ta makarantar Ahlul Baiti da ta tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya sanya wa al'ummarsa imami wanda za su bi shi a bayansa, wanda za su yi masa ɗa'a, wanda za su yi masa biyayya, wanda zai musu umarni da umarnin Allah, ya yi musu hani da hanin Allah. Suka ce wannan ake cewa imamanci, al'imama. Wannan kuma imama ɗin, kamar yadda muka sani, saboda muhimmancinta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar duniyan nan ba sai da ya ce ga imamanku. Wannan kwa imamin, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba, za mu san wane ne shi. Amma asalin muhimmancin ita imama ɗin, mun fara nuna wasu littattafai cewa al'ummar musulmi ta tabbatar da cewa ƙwarai lalle imamanci al'amari ne wanda yake da muhimmanci, wanda kuma rashin barwa mutane imami, rashin barwa al'ummar musulmi imami al'amari ne wanda zai jefa al'ummar musulmi cikin ruɗani, cikin ɗimuwa, cikin hayaniya da rigingimu. Wanda mun nuna littattafai da dama na ahalus sunna inda suka tabbatar da cewa alal aƙalli sun ga cewa muhimmancin sanya wa mutane imami a wajensu ya fi masu je su binne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa lokacin da Annabi ya wafati, a yadda suke faɗa, suka ce Annabi bai sanya imami ba. Don haka ne da Annabi ya wafati sai suka ga ta yaya za a yi su ƙyale al'umma cikin ruɗani, ta yaya za a yi su ƙyale al'umma cikin hayaniya, ta yaya za a yi su ƙyale al'umma cikin rigima a tsakaninsu saboda ba imami. Sai suka ce to yanzu abin da yake muhimmi a wajensu ba su yi wa Annabi jana'iza ne muhimmi a wajensu ba. Yanzu ba jana'izar Annabi ce muhimmiya a wajensu ba. Yanzu abin da yake muhimmi a wajensu shine su je su naɗa imami. Wannan ne abin da Taftazani ya yi mana ishara a kansa, ya yi nuni a kansa a cikin wannan littafi nasa Sharhul Maqasid. A nuna mana wannan littafi ɗin, wannan littafi Sharhul Maqasid lil Imami Mas'ud Ibn Umar ibn Abdullahi ash-Shahir bi Sa'ad ad-Din Taftazani, wanda yake an haife shi shekara ta 712, ya yi wafati a shekara ta 793. A wannan littafi nasa a cikin juz'i na biyar, aljuz'ul khamis, Alamul Kutub, a wannan littafi a shafi na 235, ga lamba na a ƙasa, ya yi wannan bayanin, yake cewa, ya ce ƙala المبحث الأول نصب الإمام واجب على الخلق سمعا عندنا وعند عامة المعتزلة وعقلا عند بعضهم وعلى الله عند الشيعة، وليس بواجب أصلا عند النجدات، وحال ظهور العدل عند الأصم. نعم، أنا da yake cewa الأول الإجماع لنا وجوه، كما يتي نصب الإمام واجب على الخلق عندنا، واجب على الخلق سمعا عندنا. Wannan maganar da ya faɗa yake cewa sanya imami, naɗa imami, ya ce wajibi ne a gurinsa, sai ce wajibi ne akan halitta. Wato yanzu Annabi ya bar duniya, to mutane wajibi ne su sanya imami. A wannan aƙida ɗin yana nuna cewa al'amarin a hannun mutane yake, tunda yanzu Annabi ya bar duniya, to wajibi ne mutane su zo su sanya wa kansu imami. Ya ce a aƙidar su kenan.
Wa inda ammatil mu'tazila, ya ce a wajen mafi yawancin mu'tazilawa ma ya ce haka yake, aƙidar su ce. Amma yake cewa wa aqlan inda ba'dihim, amma a wajen wasu daga mu'tazilawa sun tafi akan cewa hankali shi ke hukunta cewa babu yadda za a yi a ce annabi ya san cewa idan ya bar al'umman nan babu wanda zai kula da ita, musulunci zai rushe, addinin zai rushe, hukunce-hukuncen Allah za a wofintar da su, babu wanda zai jagoranci al'umma. Kamar mutum ne yana kiwon dabbobi tare da cewa gashi yana ganin a gefe guda kuraye kowanne sun fito da fiƙoƙi suna nufin su farauci ita shi wannan garke na dabbobi, a ce kuma mutumin da ya tara dabbobi garke guda ya sa ƙafa ya bar su ba tare da ya sa wanda zai kula da su ba, bisa da ganin cewa ga haɗarin da ke fuskanto su waɗannan dabbobi daga waje, cewa daga an ga babu mai gadi to shi kenan fa kuraye za su afko su buju-buju su halaka duk abin da ya shafi waɗannan dabbobin. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu yadda za a yi ya ƙyale ita wannan al'umma ɗin, duk da cewa mutane ɗaruruwa ko mu ce ma dubbai sababbin musulunta ne, ba su san musuluncin nan ba. Musuluncin nan a gefe guda daulolin Farisa da Rom suna nan ƙoƙarin da za su shi ne cewa su afka wa wannan musulunci ɗin su ga babu shi. A cikin musulunci ɗin nan ga ɓangare guda Yahudawa a gefe, ga rigingimu da ke tsakanin al'ummar musulmi. Mutuƙar ya zama an bar al'ummar nan babu wanda zai jagorance ta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutuƙar annabi bai yi haka ba, to za a sa alamar tambaya a ga cewa wani abu da hankali yake hukunta shi, annabi a matsayinsa na shugaban masu hankali, annabi a matsayinsa na wanda Allah yake ƙarfafa da wahayi, annabi a matsayinsa na wanda ya fi kowa ilimi, a ce duk bai la'akari da wannan abubuwan ba, ya bar duniyan nan, ya bar al'umma ba tare da ya sanya mata wanda zai jagorance ta ba. Suka ce wannan abu ne wanda hankali, ingantaccen hankali ba zai karɓi wannan ma'ana ba. Yake cewa wa alallahi inda shi'a, na ya ce shi'a sun ce haƙƙi ne ga Allah ya sanya wa al'umma khalifa imami bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu nan ya faɗi ra'ayi guda biyu ko ra'ayi guda uku. Na farko ya ce wajabcin sanya wa al'umma imami, ra'ayi na farko ya ce sun ce haƙƙi ne akan mutane, wato mutane su ne za su ga dama bayan annabi su zaɓa, shi annabi ya tafi ya bar su haka. Wannan ra'ayin ya gino akan cewa annabi ya bar duniyan nan ba tare da ya yi la'akari da me zai je ya dawo ga al'ummarsa ba, ba tare da ya yi la'akari da cewa al'umman nan tasa tana iya ɓacewa ba, ba tare da ya yi la'akari da cewa al'umman nan tana iya shiga cikin ruɗani ba sakamakon rashin sanya musu imami. Ra'ayi na biyu kuma yana nuna abu ne wanda hankali ya hukunta cewa fa babu yadda za a yi annabi ya san muhimmancin imami a cikin al'umma kuma ya tafi ya bar al'umman nan tasa ba tare da imami ba. Ra'ayi na uku da ya faɗa kuma shine cewa kamar yadda ya dangana abun ga shi'a, shine yana cewa sun ce haƙƙi ne akan Allah, wa ala Allah yani wajibun ala Allah, wato wajibi ne ga Allah. Wannan nukuɗa ɗin ita ce za mu zo mu yi bayaninta. Idan aka ce wajibun ala Allah, shin sun faɗi haka? In sun faɗi haka me ake nufi? Amma a shi ra'ayinsa na cewa wajibi ne akan al'umma, kamar yadda muka faɗa, wannan aƙida ta ginu ne akan cewa fa annabi ɗin nan bai hankalci cewa wajibi ne ya sanya wa mutane imami bayansa ba.
Wannan aƙida ta ginu akan cewa annabi fa bai tsinkayi cewa zai bar duniyan nan ba, ballantana ya ga ya cancanci cewa ya sanya wa al'ummarsa imamin da za su bi shi a bayansa domin kada su ɓace, domin kada su samu ruɗani, domin kada musulunci ya rushe, domin kada maƙiya addinin musulunci su samu shigowa cikin musuluncin nan su yi wasa da shi. To wannan aƙida ɗin ta ginu akan haka. Don haka yake cewa dalilinsu shine ya ce al'awwalu al-ijma'u, ya ce lana wujuh, wai suna da dalilai ta fuskoki daban-daban. Meye dalilin ku da kuka ce annabi ya bar duniyan nan bai sanya wa mutane imamin da za su bi shi su yi masa da'a kamar yadda za su yi wa annabi da'a ba, su yi masa da'a kamar yadda za su yi wa Allah da'a ba? Me dalilin ku? Sai yake cewa saboda haka al-ijma'u, dalilin su na farko cewa al-ijma'u shine ijma'i, ma'ana annabi ya tafi ya bar duniya bai sanya imami ba, amma daga baya sai al'umma ta yi ijma'i ta ce sai an sa wa al'umma khalifa, tunda annabi ya bar duniya bai sanya imami ba, to su sai suka zo suka yi ijma'i suka sanya imami. Ya ce hatta qaddamuhu ala dafnin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ta sa ma'aiki yana yin wafati. Yan uwa mu kalli maganan nan, jama'a mu kalli wannan bayanin cewa sanya imami kamar yadda muka nuna littattafai a baya, sanya wa mutane imami, sanya wa al'ummar manzon Allah imami na farko abu ne wajibi, alal aƙalli waɗanda suka ce wajibi ne akan al'umma, ɗaya kenan. Sannan idan babu imami musulunci zai rushe, biyu kenan. Sannan idan babu imami aƙida za ta lalace, uku kenan. Idan babu imami rigima za ta shigo cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan babu imami hukunce-hukuncen musulunci za su wofinta. Idan babu imami za a zo a gurɓata tarbiyya. Idan babu imami al'umma za ta kasance tamkar dabbobin da ba su da mai kiwo. Idan ku da wannan matsala ɗin, duk wannan matsala fa wannan magana ta ginu akan cewa wai annabi bai gano fa da wannan matsala ba, sai ya kwanta ya mutu. Yana mutuwa a yadda suke faɗa, sai su kuma sahabbai sai suka gano muhimmancin abin. Yana mutuwa sai suka gane fa an yi fa wani irin abu, annabi ya bar mutanen nan ba imami, duk da cewa ga matsalolin da 1, 2, 3, 4, 5 da za su afku idan babu imami. Sai suka ce to yanzu mu ƙyale binne annabi ba shi da muhimmanci. Sai suka ce yanzu su ƙyale jana'izar annabi ba ta da muhimmanci. Abin da ke da muhimmanci a wajensu yanzu wai shine su tafi su je su naɗa imami, ya fi su wa annabi jana'iza muhimmanci. To ƙalubalen da muke a kansa shine babu yadda za a yi al'ummar annabi, da wace ce ita al'ummar nan da Allah ya gaya mana, Allah huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Mutanen nan da suke ba su san komai ba, ba sa karatu, ba sa rubutu, mutane ne wanda ba su da sani, ba su da ilimi. Allah ya turo musu da manzo Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zo yu'allimuhumul kitaba, ba su da ilimi, yana ba su ilimi, yana karantar da su, yana fahimtar da su littafin nan, yana koyar da su hikima, waɗanda kafinsa wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba su san komai ba, suna cikin bata mabayyani, banda yaƙe-yaƙe, banda kashe-kashe, banda danniya da murɗiya da camfe-camfe, babu abin da suka sani. Yau annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kawo musu addinin nan da hikima. Wai kuma yanzu su da hikimarsu Da hikimarsu suka gano cewa wai yanzu annabi ya bar duniya bai sanya khalifa ba, saboda bai gano ba. Yanzu su kafin ma su yi masa jana'iza sun gano cewa fa da matsala wacce shi annabi bai gano ba. Wannan ce muke cewa haihata haihata lima tu'adun. Babu yadda za a yi al'umma ta gano wannan aibi wanda annabi bai gano ba. Bilhassil ma annabin yana yin wafati suka gane cewa rashin imami illa ne a ce annabi bai gano ba. Wannan shine abin da makarantar Ahlul Baiti ta tafi a kansa, cewa wannan abin da kamar wuya kuma ba zai yiwu ba a cikin haƙƙi na Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan zan ɗan dakata sakamakon ana nuna min cewa za mu ɗan tafi ɗan ƙaramin hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi wannan hutu, mun ji abin da ainihin Sa'aduddin At-Taftazani ya yi mana bayani cewa lallai imamanci wajibi ne a samu imami a cikin al'umma, amma ya tafi akan cewa wajabcin akan mutane ne. Ta yaya ya zama akan mutane? Shine cewa a bisa ita wannan aƙida ɗin, Allah bai sanya imami ba, annabi bai sanya imami ba, amma fa annabi yana yin wafati sai al'umma annabi ta gane cewa fa annabi ya bar mutane cikin matsala, ya bar su ba imami. Rashin barinsu ɗin nan ba imami akwai matsaloli. Yanzu idan za mu ci gaba da tambayar Sa'aduddin At-Taftazani, mu ce wace irin matsala ce za ta samu idan ya zamana an bar al'ummar annabi ba imami kamar yadda kuka ce annabi ya bar su ba imami, wace matsala ce za ta faru? Ana iya nuna mana wannan dalili nasa na biyu. Dalili na farko, ya bayyana cewa saboda annabi ya bar mutane babu imami saboda muhimmancinsa, hatta qaddamuhu ala dafnin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don haka ne suka gabatar da sanya imami akan binne annabi. Yana faɗan dalili na biyu, annahu la yatimmu illa bihi ma wajaba min iqamati al-hududi wa sadd ath-thughuri wa nahwi dhalika mimma yata'allaqu bi hifdh an-nizam. الثالث أن فيه جلب منافع ودفع مضار لا تحصى، وذلك واجب إجماعا. الرابع وجوب طاعته ومعرفته بالكتاب والسنة. أنا ya faɗi dalilai guda huɗu. Yake cewa na farko ijma'i akai, ma'ana Allah bai sanya imami ba, annabi bai sanya imami ba, amma annabi yana faɗuwa yana yin wafati sai suka gane akwai matsala, sai suka kyala binne annabi, sai suka je suka naɗa imami. Ya ce dalili na farko kenan. Ya ce dalili na biyu kuma fa ka sani abin da Allah ma annahu la yatimmu illa bihi ma wajaba min iqamati al-hudud, abin da ya wajaba na tsaye da hududi, haddoji, hukunce-hukunce na Allah fa ba zai yi cika ba sai an sami imami. Kuma kare ainihin al'ummar musulmi, kare tsari na musulunci fa ba zai tabbata ba sai ta hanyar samun imami. Dalilinsa na uku yake cewa fa anna fihi jalba manafi, janyo amfani ga al'ummar musulmi ya ta'allaka ne ga sanya musu imami. Kun ji abin da yake faɗa. Sannan kawar da abin da zai cuci musulmi da musulunci wanda ba a iya ƙididdige shi, to fa ba zai yiwu ba sai an sami imami. Wace wannan magana kuma da ya faɗa abu ne wanda yake al'umma ta yi ijma'i akan cewa babu yadda za a yi wani alkhairi ya samu al'umma ko wani sharri a kawar da shi daga kan al'umma mutuƙar al'umma ba ta da imami. Sai suka ce annabi ya tafi ya san da wannan, amma ya tafi ya bar al'umma haka ba tare da ya sanya imami ba.
Don haka ne sai suka ga cewa bari yanzu su zo su naɗa imami. Sannan imamin nan meye haƙƙinsa a kan mutane? Shine wujubu ta'atihi, wajibi ne al'umma ta yi wa imamin nan da'a, wa ma'arifatihi bil kitabi suna, dole ne kuma su san imami ɗin nan bisa dalilai na Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce wa huwa yaqtadi wujuba husulihi wa dhalika nasbu. Wannan kuwa zai sa wajibi ne a samar da imami, a naɗa imami. To wannan magana da Sa'aduddin ya faɗa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abubuwan da ya faɗa, babu wani alkhairi da ke iya samun al'umma ko wani sharri ya kauce daga kan al'umma mutuƙar ba su da imamin da za su yi masa ɗa'a, mutuƙar ba su da imamin da za su yi masa biyayya. Wannan kuwa muke cewa ma dama haka ya tabbata, to babu yadda za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniyan nan ba tare da ya naɗa imami ba. Baya ga wannan littafi da muka gani na Sa'aduddin At-Taftazani, za mu ga cewa a cikin wannan littafi na Al-Mawaqif, shi kuma na Al'aji, shi ma ya bayyana irin wannan magana ɗin a cikin Almarsadun Rabi' fil Imama. A ciki yake faɗa, yake cewa na'am, da yake faɗa a cikin wannan al-maqsadul awwal fi wujubi nasbil imam, ya ce a maƙasad na farko cikin wajabcin kafa imami, wala budda min ta'rifiha awwala, ya ce wajibi ne tun farko yayi ta'arifin me ake nufi da imama. A ciki yana cewa qala qaumun al-imamatu riyasatun amma fi umuri dini wa duniya. Ya ce wasu mutane sun ce ai imama ita ce shugabanci na da ya game al'amura na addini da kuma al'amura na duniya. A nan kuma ya zo ya kawo tarifinsa, bai yadda da wancan ba, yake cewa wancan tarifin da aka yi bai yadda ba, amma shi menene naka tarifi? Ce wal aula an yuqal, abin da ya fi cancanta shine a ce hiya khilafatur rasuli, ai imamanci shine a khalifci manzan Allah, a samu khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi iqamati dini, a wajen tsayi da addini. Wato shi imami shine khalifan annabi, shi kuma khalifan annabi aikinsa kamar yadda annabi ya tsaye da addinin nan, shi ma haka zai zo ya tsaye da addinin nan. Bi haythu yajibu ittiba'u, ta yanda zai zama shi wannan imami ɗin zai tsaye da addinin musulunci ne. Me zai tsaye da addini? Duk wani hukunce-hukuncen addini zai zartar da su. Duk wani abu da zai shigo cikin addini ya ɓata aƙidar addini ko ya ɓata koyarwa addini, ya ɓata tarbiyyar addini, zai tare shi, za a kau da shi, za a yaɗa ilimin addini, abubuwan da za su janyo amfani da zaman lafiya da haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin al'ummar musulmi. Aikin imami ne ya tabbatar da wannan. Saboda wannan aikin nasa zai aiki da abin da Allah ya ce, saboda haka yajibu tiba'uhu, sai ya wajaba a bi shi ala kafatil umma, بحيث يجب اتباعه على كافة الأمة. وبهذا القيد يخرج من ينصبه الإمام في ناحية والمجتهد والآمر بالمعروف. Yace ta wannan ne zai zamanto cewa tunda an faɗa haka, wanda imami ya sanya shi a matsayin ya yi masa wani aiki, ko mujtahidi ko wani wanda zai umarni da kyakkyawa hani ga mummuna, ba imami ba ne. A taƙaice, kulasar maganganun nan da muke so mu yi shine cewa sanya imami, al'ummar musulmi gaba ɗayanta ta yi ijima'i akan cewa al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da buƙatar imami, kuma ba za ta iya rayuwa ba ba tare da imami ba. Menene imamin nan? Shine wanda zai zama na farko Khalifan manzan Allah ne. Na biyu, zai zamanto cewa zai tsayi da addinin nan kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsaye da addinin nan. Hakika wannan ita ce magana wacce makarantar Ahlul Baiti ta tafi a kansa, cewa idan ku ta kasance da mu da ku ta tabbata cewa addini ba zai tsayu ba sai da imami, musulunci ba zai tsaru ba sai da imami, musulunci ba zai zama an kiyaye shi ba sai da imami, amfani ba zai samu musulunci da musulmai ba sai da imami, sharri ba zai kauce daga kan musulmi da musulunci ba sai da imami. To duk wannan abin shikenan Annabi bai tsinkaye shi ba, duk wannan abin shikenan Annabi bai san shi ba, duk wannan abin shikenan Annabi bai hankalce shi ba. Suka ce to ba zai taɓa yiwuwa ba, Annabi ba zai bar duniya, bai bar duniya nan ba sai da ya ce na sanya muku wanda za ku yi biyayya gare shi bayana, wanda zai zama shine khalifa na, wanda ya wajaba gare ku ku yi masa da'a, kamar yadda gashi sauran al'ummar musulmi sun faɗa sun ce imami wajibi ne a yi masa da'a. To wannan ita ce nukuɗa asasiya, wannan shine tushen matsala da aka samu. Ya zamanto wasu sun zo ba ma yanzu a koma cewa a'a annabin ya naɗa imami ba, akan abin da suka tafi a kansa ma suna cewa duk wanda bai yadda da shi ba kafiri ne, ɗan bid'a ne, mujtahidi ne. To wannan kuwa magana da makarantar Ahlul Bait ta tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na farko suka ce na'am, imama ɗinnan ita ma suka ce abu ne yake wajibi a ce al'umma tana da imami, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, Annabi bai bar duniya ba sai da ya sa imami. Abu na uku, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa a matsayin imami bayansa shine Aliyu ɗan Abi Talib alaihi afdalu salawatil musallin. Waɗannan kuwa su ne abubuwan da za mu tattauna a kansu a nan gaba. Amma yana da kyau mu sani, bahasin da muke tattaunawa a kansa, maudu'in da muke tattaunawa a kansa a yanzu, ba muna so ne mu kafa dalilai akan mu ce menene imamanci ba, mu kafa dalilai akan imama. A'a, hanya ce ta biyo da mu. Da hanya ta biyo da mu, abu na farko da ya zamanto cewa an samu a saɓani a kansa shine imamanci. Ba muna so mu dawo da jiya ta komo yau ba ne, a'a, abin da muke so shine idan har ya zamanto cewa waɗanda suka tafi akan Annabi ya bar imami suna da dalili a littattafansu, suna da dalili a littattafai na Ahlus Sunna, har ya zamanto cewa suna da wannan dalilin, to ai kuwa babu wani wanda yake da dalili da zai zo ya ce ga wasu wai sunansu Shi'a ko ga wasu wai sunansu mabiya Ahlul Baiti, ya ce musu kafirai, ko ya ce musu fasikai, ko ya ce musu zindiƙai, ko ya ce musu batattu. Da wani dalili? Wannan shine dalilin da ya sa muke wannan bayanin. Amma ba manufanmu mu dawo da jiya ba mu ce to yanzu a yi ruwanin ɗan abin da ya faru, Imamu Ali ya koma ya ɗau halifanci. La, magana imamanci ɗinnan a wajen makarantar Ahlul Baiti ba ta taƙaita ne kawai a mutum ya fito a matsayin yanzu shine shugaban gwamnati ba. La, wannan shugabancin gwamnati wani abu ne ɗaya ne daga cikin ayyuka na imami, amma haƙiƙanin imamancin ba wai kawai ya tsaya ga shugabancin gwamnati ba ne. Mutum ya zama yanzu a shi ne ke da soja da ɗan sanda, shi zai ba da umarni, shi ne zai hani. Ba wannan shi ne ba, wannan wani ne daga cikin ayyuka na imami. Ta wannan janibin kenan. Don haka za mu koma sai mu ga a wajen Shi'a Imamiyya suka tafi akan cewa annal imamata imtidadun linnubuwa, cewa imamanci ɗinnan ba annabci ba ne. Amma kamar yadda malamai na Ahlus Sunna suka faɗa, mun ga yadda Taftazani ya faɗa cewa imamanci ɗinnan ci gaba ne da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato annabta Ta zo ne don ta kawo addini, ta kiyaye addini, ta kai mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta ɗora su akan hanya ɗoɗar waɗanda idan suka bi ta ba za su taɓa ɓacewa ba har sai sun sadu da kamala ta har abada wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su don su kai gare ta. Wannan shine annabta. To imamanci ya zo ne ya zamanto cewa wannan aiki na annabta ya ci gaba da shi, amma yanzu wannan kujerar ba sunanta annabta ba, sunanta imamanci, sunanta imama. Wannan ku da muka ce ci gaba ne da ayyuka na annabi, ba shi a kaɗai suka faɗa ba, mun ga malamai na Ahlus Sunna sun faɗa haka. Ta wannan janibi ɗin kenan. Don haka wannan kwatafi da imamanci ɗin ya ƙunshi al'amuran duniya kuma ya ƙunshi al'amuran addini. Da abin da ya shafi addini kaf aiki ne na imami, abin da ya shafi duniya kaf aiki ne na imami. Idan haka ya kasance, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamanto cewa ma'asumi ne, mun faɗa a baya cewa me muke nufi da Annabi ma'asumi ne? Na farko, Annabi baya saɓan Allah. Na biyu, baya kuskure. Na uku, babu wata mas'ala da za ta faru daga mas'alolin addini ya zama na wai Annabi ya shiga ruɗani bai san hukuncin ba, sai ya kirdado da ƙwaƙwalwarsa ya yanke hukunci, hayhata hayhata. Wannan Annabi ba zai haka ba. A'a, Allah ya gaya mana in attabi'u illa ma yuha ilayya. In kaga Annabi ya yi wani hukunci, ya bi wani abu, ya faɗi wani abu, to fa wahayi ne Allah ya yi masa sai ya yanke hukunci. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala a ilimin da ya sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya sanar da shi halal da haram, ya sanar da shi ma kana wa ma yakunu ila yawmiddini. Amma Allah yana ba wa Annabi umarnin isar da saƙo ne daidai lokacin da Allah ya so a bayyana wannan saƙo ɗin. Don haka mas'ala tana iya samun Annabi ba wai dan bai san hukuncinta ba kwata-kwata, a'a, in attabi'u illa ma yuha ilayya. In mas'ala ta faru yana neman izini daga Allah, to abu ya faru, na isar da wannan hukuncin ko kuwa? Idan ba a umarce shi ya isar da wannan hukuncin ba, zai saurara har sai lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi umarni. Wannan janibin kenan. Abu na gaba kuma shine cewa tunda mun fahimci Annabi ba zai amfani da ijtihadi ba, hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi da buƙatar ijtihadin nema kwata-kwata. Mun tattauna wannan mas'ala ɗin a baya. To imamin kwa da zai zo a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, musamman tunda ya zamanto cewa daga Annabi sai shi, to ya kamata a ce yana da khususiyya irin wacce Annabi yake da ita. Na farko, shi ba Annabi ba ne, amma alal aƙalli ya zamanto cewa ilimin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi ma ya zama ya kwankwaɗa wa wannan imami ɗin, da wannan ilimi ɗin da zai kwankwaɗa wa wannan imami ɗin, da kuma irin jarumta da yake da ita ta hanyar isar da wannan addini ɗin, sai ya zamanto cewa ya cancanci ya zama imami wanda zai khalifanci ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. A haka ne wannan yana daga cikin aƙida ta makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A shiri na gaba in Allah ya nufe mu, za mu ɗan faɗi wani abu daga ta'arifin da suka yi wa imamanci, sannan mu ji menene dalilin Shi'a da suka ce Annabi ya bar khalifa a bayansa, bai bar duniya ba sai da ya naɗa. Sai mu ji idan kuma ya bar khalifan kamar yadda muka faɗa, wane ne khalifa ɗin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce abi a bayansa? Wannan shine abin da za mu tattauna a nan gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.